Salamu alaikum masu kallon mu, suna na Bashir Bala wanda aka fi sani da suna Cirokin Duniya. Ku kasance da ni a cikin shirin Daga Kundin Kannywood a nan Arewa Studio, Arewa 24, Arewa ikon Allah.
Masu kallo, barkamu da faɗowa wannan zaure na Ga Fili Ga Mai Doki, inda muke tattaunawa da fitattun jarumai waɗanda suka yi shu'ura a fannoni daban-daban da suka ɗauka na rayuwarsu a cikin fina-finan Hausa. Baƙonmu a yau wannan fitaccen jarumi ne wanda ya daɗe iya ba da wasanni na barkwanci tun daga daɓe har izuwa akwatunan talabijin ɗinku. Jarumi ne wanda ya ga jiya, ya ga yau, kuma yake tsammanin ganin gobe da izinin Allah. Wannan ba wani ba ne illa Bashir Bala wanda aka fi sani da Ciroki. Bashir Bala, barka da zuwa wannan zaure.
Barka ka dai, Malam Aminu.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
To, mun gode wa Allah.
Wane ne Bashir Bala?
Bashir Bala mutum ne ɗan adam kuma kamar kowa. Sai dai Allah ya bashi wata baiwa ta shiga harkar wasan kwaikwayo da kuma irin nasarorin da na samu har na kai wannan matsayi da ka ambata a yanzu na ɗaya daga cikin fitattun jarumai. To, alhamdulillahi, ina gode wa Allah.
Allah abin godiya.
Yawwa, domin shi ya bani damar da na kai har zuwa wannan matsayi.
Gaskiya ne. A ina aka haifi Bashir Bala, wace makaranta yi, sannan kuma tasowarsa a rayuwa mai ike da shi da buri wanda mai yake so i zama?
An haife ni a jihar Kano, cikin birnin Kano, wata unguwa da ake kira da suna Durumin Zungura.
To.
Kuma na yi karatu a jihar Kano, na yi ilimin firamare, na yi sakandare, sannan kuma na yi karatu na Arabiya, makaranta allo kenan. To, ilimina ya tsaya a matsayin secondary school.
A matsayin makarantar gaba da firamare ta sakandare.
Yawwa, ban ci gaba ba. Dalili, harkar wasannin kwaikwayon nan da ta shigo sai ta tafi da sha'awata gabaki ɗaya.
To ai Bashir, a lokacin za a iya cewa kamar shekaru ne waɗanda za ka ga yaro yake da buri. Buri na kasancewar zai zama wani abu a rayuwa kamar ɗan sanda ko babban likita ko injiniya ko malamin makaranta ko wani abu. A wannan lokacin kai wane buri ka ɗauko a ranka kenan?
To, gaskiya ni a wannan lokaci burina in zama ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa.
Tun muna aji ɗaya ma a firamare, idan masu tambaya sun zo haka irin invigilators masu duba malamai, a ce kai in ka zama wani abu, in ka gama makaranta me kake so ka zama? Sai in ce ɗan kasuwa, saboda ni ina so in ga ana ƙirga kuɗi.
Kana so ka ga ana ƙirga kuɗi.
Shi yake ban sha'awa. In ka duba za ka ga duk fina-finai na an ban kuɗi sai na sake tasa su na ga ko nawa ne sannan in sa aljihu.
Allah mai iko.
Saboda ƙaunata da kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan ƙaunar sai ta janyo min nake son in zama ɗan kasuwa. To abin da ya sa daman ni na shiga boko. Saboda da wayona da girmana na shiga boko, na kai kamar shekara 14 ko 15 na shiga. Aka sa na aji ɗaya.
Sannan ka fara.
Ina zuwa aka ce monanta.
Gaba ɗaya.
Eh, to saboda yaran na ɗan girme su kuma na fi su gane komai.
Gaskiya ne.
Sai aka sa ni monanta. Daga nan sai aka ce prefect. Daga nan ina zuwa aji huɗu sai aka ce min in zama ma assistant head boy. Ina zuwa biyar, Na yi head boy a Kwalli Primary School.
Kar dai ka gaya mun ka yi head boy ɗin.
Na yi head boy. Sai da na riƙe wannan kambun.
Babban magana.
Saboda duk inda aka sa ni sai nasara ce ta zuwa. To dalilin shiga ta wasan kwaikwayo, akwai wani malami a makaranta wanda a yanzu ma yana harkar fim, ana ce masa Lawan Taura, ina kyautata zaton mai yiwuwa ka san shi. Sai ya ce, Bashir, tunda kana da hazaƙa, ai mun buɗe wani ɗan group a nan na yara, muna ɗan koya musu harkokin gargajiya na wasannin kwaikwayo. Ka ɗan shiga mana ko za ka yi, tunda mun ga idan aka fito shara kana prefect, Ba tare da an daki yara ba. In ana son yara su yi controlling, sai a kira ka. Wasu ma har so suke su makara, saboda in na ɗau tsintsiya na prefect ko house captain a makaranta, ba dukan yara nake ba, sai in ringa cewa, "To, ku taho a shara. Lungu lungu mun share tarihin shuka fulawa a kwalle, ga mu da shuka a ko'ina wajen shara a gaishe mu." Sai yaran su ringa cewa, "Lungu lungu mun share wajen tsinta a gaishe mu."
Wato cikin waƙe da hikima da wasu dabaru da kake bi.
Wasu yaran ma daga aji, in malamai ba su tare su ba, sai sun fito sun tsince. Shine Ƙwallo Primary School ta zama neat.
A lokacin ka.
Eh, ta zama tsafta. Headmaster yana alfahari da ni. Don haka a wani lokacin sai ne irin jarabawa nan ta fita, ina aji 5, sai aka ce in yi jarabawa mana in tafi sakandare ma gaba ke ɗaya, common da ake cewa common. Saboda haka ina zuwa sai na ci. Ina ci, da aka zo ana ba da sakamako, sai sunan mu ya zo ɗaya da wani, Bashir Bala A, Bashir Bala A, 21, lambar mu, lambar takardar examination, kowa ya riƙe lambar sa, Bashir Bala A kuma 21. Sai aka ce a'a, sai aka zo, to ya za a yi kaza? Daga a lokacin ina assistant head boy. To sai aka rasa yadda za a raba wannan rigimar, sunan mu ya zo ɗaya, lamba ta zo ɗaya.
Kuma ba a san wane ne ba.
Eh, to saboda haka sai headmaster sai ya wayo, ka san makami, sai ya ce, "To kai, tun da kai assistant head boy ne, za mu baka head boy, tun da head boy already tafiya zai da sai an yi zaɓe. To za mu baka, ka haƙura ka bar wannan, tun da daman kai matsayin alfarma aka yi ma, ajin ka bai kai ba, cewa aka yi ka tafi kana aji 5 kai, su kuma yan aji 6 ne suka yi jarabawa." Shi kuma wannan mai suna Bashir Bala ɗin ɗan aji 6 ne shi ma. Sai ni kuma kwaɗayin head boy ɗin, saboda mulki, ba dai kuɗi ake samu ba, inda ka zo prefect su sara masu ce, "Ranka ya daɗe, mai za a yi?" Ko in headmastoci sun tafi taro da waye, a ce, "Head boy, kai ne oga a makaranta."
Kai ne da makaranta.
Je in sa kujera a ofishin headmaster, ba shiga nake ba, ni ne mai ba da umarni. Sai na ga dama za a tashi daga makaranta, sai na ga dama za a kaɗa, in kira tanki ban ce ka ƙara lokaci minti 5, haka na ga dama. To wannan mulkin sai Ya ja ni.
Sai ya ja ka.
Shikenan, sai muka shiga harkar drama kuma. Sai aka shiga competition a History and Culture Bureau, yan makarantu, gidan Makama, ina ne, gidan sarki, inda aka haɗu, sai aka shirya drama. Sai aka ce, to yanzu yanda za a yi, a fito kowace a ga makaranta wace ce na ɗaya da na biyu. Sai aka tara tsofaffin 'yan wasa na jihar Kano da na Kaduna da wanda ake ji da su, su Dauda Galadanci, su Mansan Kwalle, su Karo da Goma, su Ɗan Haki marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma, Su Garba Ilu, duk aka tara su, aka ce wasa za a yi.
Amin.
Na fito, sai na fito a ni babana a lokacin hakimi ne. Sai na hau dokin kara na taho waje gidan, ina ɗan ladi, ɗan ladi,
ɗan ladi, ɗan baba.
Baba ta ta kiyaye ni, babana ya kiyaye ni, wani kan ban na isa yayi, ko yanzu na ke biɗan nono, baba ta za ta bani sha. Baba ta yar matan faki, babana ɗan matan tare, durɓin ne garin kaka.
Wato guri ya kai taro.
Aka rinka tafi.
Sai ga ka a dokin kara ka shigo.
Ita kuma matar bata taba gani na ba, sannan aka haɗa musun da ita yarinyar. Saboda haka yar aji shida ce, ni ma ban san ta ba, tunda ajin mu daban nasa daban, ni ina aji 5. Sai ta ce da ni, sai ta ce, sai shi baban na a fim ɗin sai yake cewa, "Yaya za ka zo da dokin kara bayan ba maimakon ka hau dokin ga?" Sai ta ce, "A'a, ai barewa ba za ta gudu ɗan ta ya rarrafe ba. Wannan hakincin da kake yi shine ya gani yake sha'awa ya hau dokin kara, shine yake so ya gaje. To Allah ya maka albarka." To kaji, sai drama ta shiga raina. To tun daga nan sai na fita kuma sai na tafi secondary school, Junior Secondary School, Sabuwar Ƙofa. Nan ma aka ringa competition, ana tattayi, ana tattayi. Daga nan da na gama secondary sai na zauna, ban ci gaba da karatu ba saboda sha'awar drama. Sai na shiga wata ƙungiya a ban shekara, su suka zo suka neme ni saboda sun je kallon wannan gasa da aka yi ta competition a History and Culture Bureau, gidan Dan Hausa.
Sun ga ƙoƙarinka da yanayin yadda kake gudanar da wasanni.
Mutane suna ta magana na. Dauda Galadanci ya kirawo ni, ya ce Lagado aka samun a wannan ya ce, "Lagado, Allah zai maka albarka, mun ga wasanka." Dan Haki ma ya kirawo ni, ya dafa ni, ya ce, "In Allah ya da za ka zama wani abu."
Wai kana nufin ka ce ka samu albarkan manya tun a wancan lokacin?
Kwarai kuwa, Kwarai kuwa, duk wanda ya kira ni yin durƙusa an gaishe shi. Su kuma hauran duk wanda manya ya kira ya a tsaya a tsaye.
Ba tarbiyya kenan koya?
A'a, kowa ka san da irin yanayin tarbiyyarsa, wani ko an bayi tarbiyya in ya zo sai ya ɓata ta ko abokai su ɓata masa.
Wato wannan ya nuna dai kai dai an ci sa'a ka fito daga gida na tarbiyya.
Na'am, domin babana malami ne. Kafin ma na shiga na yi karatun allo a gida, babana malami ne na makaranta allo, an koya mana tarbiyya daidai bakin gwargwado.
To Allah ya saka.
Amin, amin.
Mu je gaba, sai aka yaya?
To daga nan bayan sun gama samun albarka, sai ƙungiyar Rumfa Drama Group, bayan na koma na da gida, ashe suna bibiya ta, sai ta kira ni ta ce da Allah muna son ka ringa zuwa Fanshekara, akwai wani stage drama da ake yi, mu ringa dan saka a ciki. To sai ta kai ta kawo gidan wasa, dan kallo ya zo sai ya ce Bashir Bala ya zo, bai zo bai ci kai ba zan shiga ba, sai sun ganna na zo. To tun daga nan sai ɗaukakan da wannan bakin manyan ya saka. Saboda haka sai na ba su shawara na ce to kun ga abin da za a ringa yi, ƙungiyar nan tamu ta Fanshekara mu ringa kira manya suna sa mana albarka, su ne mana gyare-gyare a wasanninmu. Mun kira ɗan haki ya zo ya ba mu shawarwari, mun yi wasa a gabansa a can Fanshekara. Mun kirawo Mansur Kwalli ya yi mana, mun kirawo shi Dauda Galadancin shi ma ya yi mana, mun kira Garba Ili ɗan kurma ya ba mu shawarwari. To da shawarar tasu ana ba ƙungiya gaba ɗaya ne, amma ni ina ganin kamar ƙwaƙwalwa ta take shiga.
Gaba ɗaya kai kake kwashewa.
Yawwa, ana nan ana nan sai aka shiga competition kuma na 'yan ƙungiyoyi ba na makarantu ba.
Gasa ta ƙungiyoyi na masu gudanar da wasannin daɓe kenan.
na jihar Kano. History and Culture a lokacin tana da ƙungiyoyi sun kai 100 a jihar Kano.
Gaba ɗaya. Ita hukumar kula da tarihi da al'adu kenan.
Yawwa, Lokacin ba a raba Kano da Jigawa ba a wannan lokaci. Duk ana haɗe.
A wace shekara kenan aka yi wannan al'amari?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, saboda ban san za a yi min wannan tambaya ba, dan ina nan a rubuce da ita a gida. To amma saboda ban san za a yi min ba.
A'a. To kai ba nake ga kaman kai matashi ne ko?
Eh, duk da haka ai ka san wani abu in baka san dan jarida zai ma, kar in je da kwanan wata da me bai zo daidai ba, ya zama na wanda suka san abin su ci gyara na.
To shikenan.
Yawwa, amma wanda suka san an yi an yi.
To.
Saboda haka da aka shirya wannan competition aka gama, saboda haka sai su Ibrahim Mandawari sun ganna a nan dama, sun ga performance ɗin da ne, su kuma 'yan tumbin giwa ne.
Su ma ƙungiyarsu daban.
Tun daga nan AC suka kirawo ni, su Jame kamar gayi suka kira ni suka ce in Allah ya da duk sanda muka tashi wani shiri za mu ringa kira ka. NTA Kano ta kirawo ni, akwai wani producer su da ake cewa ko director ne ake ce masa Mamuda Aminu, ya mutu, Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansa rahama.
Da wani Kyamaraman ɗan Salami da suka ce za mu shirya wani fim mai suna Duniya Ƙwallon Mangwaro. Yana nan har yanzu ban manta shi ba, NTA. Shine farkon fim ɗin da na yi na gidan TV, shi kuma Duniya Ƙwallon Mangwaro. Suka sa ni a ciki. To nan ma na zo gida ina ta gaya iyayena, yau fa na shiga TV. Dan Allah ku kalli TV lokaci kaza, duk yan unguwarmu har ya kasa ya ƙofar Nasara.
Ita ce lokacin da ka fara haɗuwa da na'urar ɗaukan hoto ta farko kenan.
Ta TV ba.
Ta farko.
Eh, ta farko. Banda wanda aka dasa mana a filin wannan gasannin ana yi, an gayyaci 'yan jarida, kasan 'yan gidan TV kuma za su je. Wacce dai gidan TV suka kirawo ni ita ce ta farko, Duniya Ƙwallon Mangwaro.
Akan samu ɗan wasa akan razana in ya ganta haɗuwar farko, kai ya ka ji a lokacin?
Gaskiya na razana. Ciki na a ta ciya in maimaita abu ban yi ba, a ce cut, a nan na san ma cut wai katsewa ne, baka daidai ba. A nan na san cewa continue ci gaba ne. Duk da na san ta a boko amma ban san ta practical ba sai a wajen su. Ka san wani abun za ka san a karance kuma ka yi shi a aikace ba lalle ba ne tunda ba kayan aiki a wani lokacin.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
To sai na san cewa eh, wannan kalmar da aka koya min a boko, cutting, in katse, sara na sani ne, na ɗauke ta a matsayin kamar sara haka. Sai kuma su kuma 'yan jarida kuke amfani da ita.
Tunda akwai yaren da ake bi, kowane ɓangare yana da yarensa da kuma yadda ke tafi da kalmomi. To Bashir Bala, wanne ne fim ɗinka na farko da ka fara na kasuwa da aka kai?
Na kasuwa Gimbiya Fatima ne.
Wane matsayi kai kuma? su
Na fito a maroƙi na gidan sarauniya, saboda a lokacin sai aka jera waɗanda za su fito a ana tara, sai da aka kwana 7 ana rehearsal ɗin wasan ma kafin a ɗora kyamara.
Ana koyan da za a yi na shinge.
To da ba ni ne maroƙin ba, sai aka ga cewa da aka Gaskiya ba zan faɗi sunansa ba saboda kamar abin nan ne.
Aka yi gwaje-gwajen. Komai.
Ya ji na ce ya gaza, amma shi ya san kowa.
To ai kai ma a wani gurin ka gaza, wani ya karɓa.
Amma dai ai ba daɗi kuma.
Me rashin daɗi?
Aka jaraba, aka jaraba bai ba, aka kuma sa wani bai ba, shi ma ba zan faɗi sunansa ba saboda ba daɗi gaskiya.
To.
Ni ma an jaraba ni a wasu wuraren ban yi ba, amma ni in an ɓaci sunana ba komai, ba zan ɗauka da wani abu ba. Ana sa ni aka ce wannan ake so a yi wa kirari, gimbiya ce 'yar sarki, kai kuma za ka fito da ita gidan biki, za ka fito a san kira, za ka ringa taron kuma 'ya'yan sarakuna sun zo the same time. Ai an kaɗa fureja ne a sin ɗin. Kowa ya zo za ka yi masa kira. Lafiya mallakatin sabai, jama'a ku saurara, ayyaman ba ayyaman ana kwana ana tashi, yau dai Allah ya kawo mu kankat Magaryar Tikewa 'yar sarki, yau za a yi bikinta.
Wai wannan Larabci ne ko Larab Hausa ne?
Ai akwai Larabci akwai Hausa nake haɗawa. Domin ka san yare baya bunƙasa, kuma ba za ka zama gwani ba sai ka aro wasu abubuwa daga wasu mutane.
Kar ka ce min fitowarka daga gidan malamai ya zama na cewa kana jin Larabci.
Eh, gaskiya ba zan ce ina jin Larabci ba, amma nakan tsintsinci Larabci. Domin a unguwar akwai wanda suka yi makarantu na ilimin Larabci irin su Aliya su SAS, in suna yi sai in sa kunni in ji.
Ka ji ko ka ji har da ma'anar.
Yawwa, eh, kuma ina zuwa wajen malamai ɗaukan ilimi kamar irin su marigayi Ƙala Rawi, na sha zuwa in ji irin larabce-larabce da yake. Ka san idan kana zama kwakwalwarka tana hadda ko tatsuniya ce, za ka ringa kawo wannan kuma abin. Ko karatu ne aka yi ana fassara.
Musamman ma idan kwakwalwar tana da kaifi kuma ba abin da yake cikinta.
To na yi sa a wani lokacin Allah ya sa man sha'awar abin da nake sauraro. Ka san ko malami ne zai koya ma ka ji ba ka san malamin, to ba za ka fahimce shi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka na fara na tashi na ringa zabga kirari gidan nan aka yi tsaye kyamara ta daɗe a kaina. Duk wacce ta zuwa ce wannan ita ce Bilkisa ta fito daga birnin Abakubaitu. Wannan ita ce Marakisiya daga birnin Gazargama. Jama'a sai kuma a ji wata algaita da wata tambari daga yamma kuma. La ilaha illallah, jama'a kallo ya koma yamma. Jinnatu Salasi yar sarki a Fara'u ita ma Allah ya kawo ta da kuyangi 15. Sai a bata kujera ta zauna. Duk wanda suka zo ambaci sunansu da garin da suka zo da sarautarsu da muhimmancin kawai yar sarki ce ta kaza. Saboda haka sai na burge su Ibrahim Mandawari da su Awwalu Marshal da su Adamu Koban Masoyi.
Alhamdulillah Malam Bashir, ka samu nasarar shiga kuma ka ɗora ɗan batun daga shirin Gimbiya Fatima a matsayinka na san ƙira. Yaya kuma al'amarin fina-finai ya ɗore gayyata daga sauran masu shirya fina-finai?
To sai ƙungiyar Sarauniya Film Production su ne na biyu da suka fara kira na.
Na biyu
Sun yi wani fim nasu Gagari.
To.
Sai wani baban gaji. To shi mutumin abokin Aminu Tsigi Tsila ne. Saboda haka sai ke ce akwai wani Bashir Bala.
Aminu Tsigi Tsila ina jin shi ne producer a kamfanin.
Aminu Sarauniya Yawwa, eh, a kamfanin ba.
Yawwa.
To abokinsa ne a Rijiyar ya ce akwai wani Bashir Bala a ƙungiyar mu Zumunta Youth Drama, yana zuwa ɗan fan shekara ne, muna gayyatar su wasannin sada zumunci. Ya kamata wannan fim ɗin da za ku yi ku sa shi a ciki.
To.
Ya ce kai zan je in ga Bashir Bala ɗin nan, zan ga wasansa. Ya ce yana zuwa ranar Juma'a, duk Juma'a ya taso daga ban shekara ya je Rijiyar Lemo. To shi Aminu saboda darakta ne bai da ya sa mutum a wasa bai iya ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai aka zo mana labarin ya ce ya iya, in bai iya ba mu kira shi mu koya masa, in kuma ya iya tun da kana so a sa shi mu je mu ga iyawar tasa. Baban gaje ce ai bai da a kira ni ba sai an ga iyawa ta, saboda kar a sa na inda bai dace ba. Suka shiga mota ko suka tafi da shi da Awwalu Sarauniya ɗan ganin kwakwaf.
Kwarai da gaske. Shi kuma mashirin kamfanin kenan.
Yawwa, suka tafi suka je suka biya kuɗi suka shiga gate, naira 10 10 ne a wannan lokacin. Yan kallo sama da mutum 500 ana entertainment ɗinsu, a yi rawar ƙoroso, a yi wasa, buƙatan mu a yi dariya. Saboda haka in an samu kuɗi a gate kuma duk sati ne, ha babba ha ƙarami, ana rubuta sau nawa ka zo a sati. Saboda haka sai a ɗau wannan kuɗi iya adadin zuwanka da kai, an tattara kuɗi kowa sai a bashi. Saboda haka shikenan suna zuwa suka zauna sai suka kalli wasana. Da suka kalli wasana na fito aboka. Ina cewa tarbatsar fatsar ta ba tsaye fatsar ya ke furerati yar sarkin aljanu makutal akamadu faɗa labarbara za wasu alal injaza. Me kike tafa da shi uwar gida? Ta ce mijina ne zai man kishiya. An tutu hadda ila qatalahu, kina so a kashe shi ne? Fastadawa ila al alayki fi kulli makanin, ko kina so kar a kashe shi ne? A'a, Ya ringa baki dukiya ta kowane lokaci. Sai ta ce, ranka yi daɗe boka, ina son ya ringa bani dukiya. Illa ya za hayatan ala nafsiki, za ku yi rayuwa ta farin ciki a cikin zuciyarki. Saboda haka suna ganin wannan sai ya ce wannan yayi. Za su sa ni a wani fim sun fara shi, sunansa Gagare. Zan fito a mai unguwa Ciroki. To wannan suna Ciroki Aminu Tsigi Tsila ne ya sa min, kamar yadda ni ma ni na sa mishi Tsigi Tsila.
To, kowa isa ma kowa kuma ta bi shi.
Yawwa.
Shi ma Tsigi Tsilan ta bi shi ne?
Ta bi shi. In ka ce Aminu baka ce Tsigi ba, to sai dai ka yi da gaske ka ce Aminin Sarauniya, amma ko baka ce Sarauniya baka ce Aminu Tsigi Tsila.
Bashir, kun yi fina-finai da yawa musamman daga kamfanin shi Sarauniya. A cikin fina-finan da ka gudanar kai musu, wanne ne ya fi kwanta maka rai?
To fa, gaskiya fim ɗin da ya fi kwanta min a rai shine wanda muka yi shi da marigayiya ƙawata, aminiyata, mutuniyata, Biba Problem, Biba ikon Allah.
Allah ya ji kanta da rahama.
Eh, tauraruwar da har yanzu ta mutu ba a samu kamar ta ba a lokacin ta ma, kuma ba a samu kamar ta ba.
Wanne fim ne kenan?
Diskin da Riɗi.
Daskin Dare.
Eh, aka haɗa ma fim da ita, na ga abin da aka shirya, irin wulakancin da zan mata. Saboda akwai wani fim da ta yi, na manta, ta yi baƙin jini cikin Ki Yadda da Ni ne, ina jin Ki Yadda da Ni ne. Ta fito ita ce gaba ɗaya fitinanniya, ta tayar da hankalin gidan. Shi kuma Mandora hankalinsa yana kan Aisha, ita kuma sai ta yi baƙin jini. A lokacin in ta fito, 'yan kallo sun ɗauka fim ɗin gaske ne, sakinta suke suna abin nan ɗinta, ta yi baƙin jini saboda role ɗin da aka bata.
Ta buga shi yanda ya kamata.
Yawwa, to a nan Aminu Tsigi ya kira ta ya ce, to saboda wannan fim ɗin da kika yi, muna son yanzu kuma Ciroki zai ɗau wannan baƙin jinin. Ke kuma za a bagusa ki a nuna mutane fa ba haka ba ne.
Wanda za a wanke ta.
Za a wanke ta. Aminu Tsigi ya yi wannan taimakon. Sai na ce to Biba, na kira ta. Na ce to kalmomin da za su fito daga baki na fa ba masu daɗi ba ne, ki yi haƙuri, kan wasu zuga ki su ce cin mutunci ne, fim ne cewa aka yin faɗa, kuma zan ƙara wasu, amma dan ki fito. Ta ce la wallahi ba komai, na san fim ne. Ni kaina wata kalmar nauyin ta nake ji.
Wayo.
Na rinka ranka mata ina mutum akai ko alade ni, wannan yarinyar wallahi ta ni ba ya ta bace, kaza da kaza, wane ne da wane ne, hanci uwa akwatin yankan farce, mai dan sarki zai dake kaza da kaza, waye da muka ta takura mata duka kuma na gaske na ringa mata. Amma an fito sai dai ta ce na gode Bashir.
Saboda ta san aikin da kake yi.
Ta sani.
Kuma kun riga kun fahimci juna tun a lokacin.
Eh, ta ce ai ni wannan abin da kake yi ni kake wankewa, kar ka samu damuwa, abin da ya fi wannan ma kai min. To tun daga nan muka kulle da ita. Idan aka kira Biba fim ko tana da hanyar da za ta sa a sa Ciroki, za ta yi min waya ko ta zo gidana ko ta turo kannanta ta ce in zo.
To bayan su akwai fina-finai da yawa da ka fita kai wa kamfanoni daban. A wanne ne kuma shi ma ya shiga ranka na wani aiki da kai daban wanda ba na Sarauniya ba?
To fim biyu ne. Akwai Idan Gari na Dukku Production. Sannan akwai fim da na yi wani producer, kila ma ƙaryanta muna nan tare da shi, Dr. Gulam. Saboda na zo ga baki ɗaya shi wannan daraktan fim ɗin sai ya canja min tsari daga ɓangaren Ciroki ga baki ɗaya. Shi ne daraktan da ya fara canja min tsari, ashe zan iya ɗaukan wani part ɗin ma ba Ciroki ba. Sai na fito a dakta, ya ce baya son ma in sa rawani da shauransu, da duk wasan da zan yi da rawani da menene. Sai ya canja min wani fatan kuma da na hau fatan ɗin sai na fito da wani cewa tusa kala nawa, mutane suna tambaya ta wannan fim ɗin da dama, yara su ta dariya, ya kike jin sautin tusaki? Ka san a wannan fim ɗin ai nuna aka yi tsintar certificate ne Dr. Gulam. To gaskiya fim ɗin nan an man kyauta a kansa a garuruwa da dama. Akwai an man a Hadeja, an man a Sokoto. Wani ma mai kuɗi ya ce ba shi da lafiya, a zo babanmu ne ba shi da lafiya, don Allah ka je ka gaishe shi saboda yana son fina-finan ka. Ina zuwa kuma na tada yawa lafiya, ya ce Dr. Gulam ai man allura. Na ce a'a, wannan ai ta fim ce. Na yi dariya. Ya ce to in ban da banka daga tsintar certificate kuma abin da nake zuwa na fim ɗin, ka san akwai inda aka kai na asibiti, marigayi Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, abokina, amini na, wanda a industry yanzu ba zan samu kamar sa ba, kuma ba ni da sa'a dama a industry sai shi.
Gabaki da Ibro.
Marigayi Bashir, Rabilu Musa.
Rabilu Musa shine sa'ana, shine abokin wasa. Akwai wanda suka girme na industry, amma ina nufin aji ɗaya, mate ko ake cewa.
Gaskiya ne, tsaka tsaki.
Yawwa, to shine sa'ana, na yi losing ɗinsa. No kuma rufan double eji yan boko.
Wato ba zai dawo ba.
Ba zai dawo ba, ba zan samu kamar sa ba.
Eh, shine ai gurbinsa ba zai dawo gurbinsa ba.
Na yi rashin sa kurin. Saboda yanzu duk wasan da zaka sa ni shine dan hannuna, wanda na ɗauko magana zai jire ta, wanda in ya ɗauko na san ƙarshen ta.
Kai ma zaka karɓa ka dire.
Ko da ido ya kalle ni na san me zai yi. Ko aka je wajen wasa ya ce Bashir kai za ka yi kaza, aikin ka ne, ko kuma in ce a haba haba ciyama.
Wato akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ku da shi.
Habawa, ko wasa zai tafi ba ni a ciki zai ce Bashir an gayyace ni wasa wani gari, amma ga irin wasan da suka ce, ya kake ganin shawara? Ta waya zan ce masa kai musu wasa kaza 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 kaza, kai kaza kai kaza.
Ya ka samu labarin rasuwarsa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni da aka gaya man cewa ne bai rasu ba. Matata ta gaya mun, na daka masa tsawa, na ce an shayi masa wannan sharrin. Bai rasu ba kurin. Can sai na buɗe rediyo sai na ji ana magana, na ce ta bari ta ƙare.
Allah ya ji kansa da A za a iya cewa ku ne jagaba a ɓangaren wasanni na barkwanci.
Allah ya ji kansa.
Kuma wannan barkwanci da na 'yan sentimental da masu abin nan ya taimaka wajen haɓaka harshen Hausa sosai a idanun duniya a cikin fina-finai. Shin kana ganin cewa za a samu wanda zai iya cike gurbin marigayi?
Wallahi ba za a samu ba. Ka ji na rantse maka. Saboda ai ba wai na yi fariya ba ne, a'a, ai ba a sarki ya dawo. Duk wanda aka rasa an rasa. Dukkaninmu 'yan wasan kwaikwayon nan kowa da basirar da Allah ya bashi. Kuma in wannan ya taso sai Allah ya ajiye wannan gefe guda. Abokina amini na ne na riga shi tasowa. Ibro ni na fara zama sita, duk wanda ya zama sita a wasan kwaikwayo ni ne na farko. Sai dai ni lokaci na ba kuɗi, Allah bai kawo kuɗi ba. Mu dai mun girka abin ne mun taso da shi.
Lokacin da ka fara yin Gimbiya Fatima nawa aka biya ka?
₦500 aka bani.
Ya ₦500 take a wancan?
Kuma naira ɗari biyar ɗin ma ba nan take ba, sai da aka yi wata 6. Fim ya shiga kasuwa, 'yan kasuwa sun gama rena masa hankali, sun ba su abin da za su ba su. An sai da wanda za a sai, sannan aka ce ga naku, su ma suka ga ya kamata su biyo mu. Aka kira ni ba zato ba tsammani, irin abin nan da tura suke cewa unexpected. Sai kurin na ji kuɗi sun zo min accidentally, ya Adama kwaba masu ya ce ƙirga nan ka gani, yan sile biyar biyar sababbi da ina karkarwa. Ban taɓa riƙe wannan kuɗin a rayuwata ba.
To ai kaga kenan akwai kuɗi in ka auna su a skeli yanzu kimarsu ta kai nawa?
Gaskiya yanzu wannan kuɗin za su kai kamar 30,000.
To ai kaga kuɗi ne.
Darajar su.
Kaga kuɗi ne.
Eh.
Musamman ma kuma da ba tsammanin su kai ba sai ka ji alert.
A wannan lokacin. Sai na ji alert.
A to.
Amma ba a waya ba fa.
Eh, ai kamar misali yanzu ne da ake jin alert. Can kuma a lokacin ga kimar su kuma gashi ka ji su ba zato ba tsammani.
Kuma da Kaddarar ta samu sai an kirawo ni, saboda idan aka yi misin ɗin kuɗin a ranar ba a san kuma mai ƙungiya za ta ƙirƙira da su wata tambin giwa. PRO ɗin da suka turo sannan ba waya.
A to.
Ya garzayo a kan keke yana zuwa ya ce Bashir maza maza, ina wanki da guga a lokacin gidan wani uban gida na, saboda ni talaka ne ba mai kuɗi ba ne, ana ɗan sana'a hannun. Har shushe yana na taɓa.
Wai sana'o'i nawa kai kafin ka fara harkar fina-finai?
Na yi wanki da guga.
To ɗaya.
Na yi shushaina.
Biyu.
Su kenan.
Ƙwaya biyu kai.
Eh, sai kuma ina bi unguwa unguwa na ba da labarai haka.
Na barkwanci.
Na barkwanci haka.
Ta wace siga kenan?
Tatsuniyoyi. Ai saboda na gaya maka a baya na sha zuwa wajen ƙala rawi.
Wai kamar majalisa majalisa kake
Majalisa majalisa ba.
Ana ɗan baka ɗan wani abu ne?
Ai sai a bani kuɗi ba, sai in ringa cewa misali sai in ce muku jama'a yau zan ba ku labarin wani sarki da ake kiransa da suna Miqdad bin Aswadul Kandi. Yana da wata ya kyakkyawa ana ce mata Nahidu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Labarin Nahidu ya karaɗe jidalal gab wa jidalal shamli.
Yanzu fina-finan da kai za su kai guda nawa?
Gaskiya idan na ce ga yawan fina-finan da na yi to na yi ƙarya.
Mun ji wanda ya fi burge ka ka fi so ka ce Daskin da Riɗi. Wanne ne kuma fim ɗin da lokacin da ake gudanar da shi ko kuma har ya fita bai maka daɗi ba?
Gaskiya Goyon Kaka ne.
To a ban magana sa tunda ba magana ce mai daɗi ba.
Eh.
Baka ji daɗin sa ba.
Eh, ban ji daɗi saboda na fito na da na fim ɗin ba wai kyau ne bai ba, an samu kuɗi. Dan producer fim ɗin ma da ya dawo ya man kyauta.
To amma bai san ta ciki na ciki ba.
Ya ƙara min kuɗi, ya ce wannan 2,000 ne. Ya ce menene? Ya ce fim ɗin nan an samu kuɗi, wala abin da na biya ka ina ganin na cuce ka. Ya ƙara min 2,000, na ce to Allah saka da. Amma ni duk inda na je mutane suna kwatanta abin da ni kaina na zo ina jin kunya saboda wannan shagwabar da na yi ta yi yawa. Ka san actor baya zama actor sai ya overacting. Su kuma producers ɗin da director ɗin fim ɗin ba su cire wasu abubuwa da ne na shagwaba ba.
To amma a tsarin shirya fim ai overacting ku babban zunubi ne, haramun ne.
Eh, gaskiya ne. To amma Actor kuma ba zai zama actor ba, duk gwani ba zai zama gwani ba sai in an ce ana tsammanin Aminu Sharu zai yi gudun kilomita 1 a cikin minti 5, sai ka yi shi a minti 3.
Ka zaƙe kenan.
Kaga idan coach ɗin gasa ya zo zai ce a ana tunanin zai a minti 5 yake a minti 3, ku ɗauko min shi, ko nawa ne zan biya shi.
To.
Ai sai mutum ya wuce inda ake tunani yake zama gwani.
To Allah ya sauka.
Sai kuma a ringa taro shi.
Wai 'yan kallo ko kuma wasu masu shirya fina-finan suna ganin cewa kai ba versatile ba ne. Bi ma'ana abin da nake nufi ba a iya juya ka ta inda kake so sai ka yi wannan abun nan ɗin barkwancin ko kuma ka ƙi ka zama da yanda kake abun nan. Haka ne ko ba haka ba ne?
Eh to gaskiya ban sani ba ko suna da wani ilimi akan yadda nake gudanar da wasanni na. Amma ai a yanzu na tuno maka da cewa Aminu Sharu ya taɓa juya ni na koma Dr. Gulam, kuma fim ɗin ya yi kyau.
Me yasa ba a yawan ganin ka yanzu tukunna a fina-finai?
Yanzu?
Eh.
To fim ɗin ne ya canja da kuma ra'ayin su producers ɗin.
To.
Wasu producers ɗin da directors ɗin da suke ƙaunar Ciroki da wasu artists ɗin da suke sa a sa Ciroki a fim. Misali yanzu nake gaya maka, Ibro ya sha kira na ya ce akwai fim ba ni a ciki, ya sa a sa ni. Yanzu ya mutu. Waye zai kira wani a Wudil?
Ana gayyatar mutum ne bisa cancanta ko kuma ana gayyatar mutum ne bisa alaƙa?
Eh, yanzu fim ya dawo ba wai cancanta ba ne mama. Akwai alaƙa. Ko kai ɗan uwan producer ne ko abokin producer ne ko kuma ana so za ka yi sauƙi a al'amuranka.
To.
Irin ka nuna duk abin da aka baka ba komai, kai fim ɗin kake so ka yi.
Farko a haka kuka taso da wannan tarbiyyar ko yanzu ne?
A'a, gaskiya ba mu taso da wannan tarbiyyar a farko ba. Mu fim muna zuwa mu yi don mu inganta shi, ba ma tunanin abin da za a ba mu. To kuma sai ya zo ya zama sana'a. Tunda ko ya zama sana'a, shi ma wanda ya yi kuɗi zai samu. Da ko wanda ya yi shi ma a tarihin yake barinsa, ya bayar a sa a gidan TV, ya ajiye shi rekod ne, shi ma ya yi fasaharsa ce, saboda ana tunanin nan gaba zai zama sana'a. To da ya zama sana'ar, ya kamata a yi wal amilina alaiha, wanda suka yi aiki akan abin su samu.
Wani hasashe ko tunani kake da shi akan masana'antar shirya fina-finai ta yau da ake da ita?
Eh to, hasashen da nake yi a kanta an samu ci gaba. Kuma in Allah da in ta ɗore akan haka, don na ji an fara ba da bikin award, ko da yake ba su kirawo ni ba.
Ba a taɓa baka ba ne?
Ni dai ba su bani ba.
Tun da ka fara har yanzu baka samu ba?
Ƙwarai kuwa.
Kuma kana gani ya cancanta ka samu?
A ina gani na cancanta tunda aƙalla na yi fina-finai fiye da 100. Kuma mu muka ƙirƙiro harkar nan, ko dai ba za a ban akan komai akan gwaninta ba ko akan ni na fara zama actor a Hausa fim ba. Muka ƙirƙiro wannan abin. Ai abin akan na daɗe ina harkar old timers. To ba a kira ni ba.
Babu komai. Allah zai baka. Masu kallo duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da fitacce kuma ƙasar gumin jarumi na barkwanci Bashir Bala wanda aka fi sani da Ciroki. Za mu ɗora a shiri na gaba in Allah ya kai mu wani lokaci za mu gayyato domin ci gaba da wannan muhimmiyar tattaunawa da muke da wannan fitaccen jarumi. A madadinsa nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Ma'assalam.
Bisalam. Na gode.